يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر. سبحانه وتعالى ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya taimake mu wajen karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana. Muna roƙon Allah Ta'ala ya rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya rayar da mu akan addininsa na gaskiya, ya ɗauki rayuwarmu akan halin imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah Ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alƙayyum, fitintinu da ke damunmu a ƙasar nan, Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Jarrabawa ta tsaro, abin da ya shafi kuncin rayuwa, lalacewan tarbiyya da makamantansu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, waɗanda suke tada hankali a wannan ƙasa ta ɓangaren kidnapping ko banditry ko terrorism, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ya sa dukkan bala'in da suka ɗebo da fitina ta ƙare a kansu. Allah Ta'ala ya tona asirinsu. Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshen fitintuninsu. Waɗanda alhakin ke hannunsu, muna roƙon Allah Ta'ala ya taimaka musu wajen kawo ƙarshen al'amarin, kuma Allah Ta'ala ya ƙara musu jin tsoronsa da kuma jin tausayin talakawa da suke shugabanta, kuma Allah ya ba su ikon aiki da new strategies don kawo ƙarshen wannan fitintunu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na biyu a tafsirin iyaye mata a wannan shekara ta 1447 insha Allah. Kamar yadda muka fara sati da ya gabata, tafsirin zai magana ne akan ƙananan surori guda 10 na ƙarshen Ƙur'ani, daga Suratul Fil, wato Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, zuwa ƙarshen Suratul Nas, wato minal jinnati wan nas. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagoranci, ya ba mu ikon dacewa. Za mu yi ƙoƙari a kowace rana in yayi mu yi surori biyu zuwa guda uku ko abin da ya kama da haka na adadi. Allah shi samu wanye lafiya. A ran ba za mu tashi akan sura ta 106 yau kenan ko? Insha Allah. Li'ilafi Quraish, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi akan sura ta 110, ta 106, wacce ita ce sura da aran mai fara karatu a kanta, ita ce Suratu Quraish. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wannan sura tana da ayoyi guda huɗu, kuma a magana mafi inganci sura ce makkiya. Sura makkiya ana nufin surar indigene ɗin Makka ne. Abinda ake nufi da indigene na Makka shine an saukar da ita gabanin hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. In an ce madaniya kuma, ana nufin indigene ɗin Madina ne, wato wacce aka saukar da ita bayan an yi hijira. Don haka a magana mafi inganci, Suratu Quraish na daga cikin surori da suka sauka gabanin manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Makka ya koma Madina. Kamar da muka sani, ya yi kaman shekara 13 ne a Makka ana masa wahayi, ya kuma je Madina ya kaman shekara 10 ana masa wahayi. Don haka duration da ya ɗauka na karɓan wahayi shine shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina, ko abin da ya kama da haka. Mafhum? Tayyib.
Gaba na gaba, kalmar Quraish asali suna ne na kabila. Kabila kuma ita ce kabila ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don shi ma al-Qurashi ne, wato ba Quraishe ne. Saboda in aka shiga cikin Larabawa, ana iya samun a cikin nasu akwai kabila kaza, akwai kabila kaza, akwai kabila kaza, akwai clan kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kamar yadda muke gani ko a nan wurin a cikin Hausawa, Hausan ba iri ɗaya ba ne. Hausan Kano ba ɗaya iri ɗaya take da Hausar Sokoto ba. Hausan Sokoto akwai bambanci da ta Katsina, misali ne. In Fulatanci mutum ya ɗauka, zai ga akwai bambanci tsakanin Fulatancin gari kaza da kaza, ko da ku ana fahimtar juna. Fulatancin da ake a Adamawa ba irinsa ake kai tsaye a cikin Gombe ba. Na Gombe da ake ba irinsa ake kai tsaye a cikin jihar Kebbi ba, misali. In mutum ya ɗauki Kanuri, Kanurin da ake yi a Borno ba shi ne ake a Lafiyan Bare Bari ba a cikin Nasarawa State, tare da cewa suna da similarities, amma ana samun bambanci da juna. To a cikin yare ɗaya ana iya samun ƙananan ƙabilu, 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 dukkaninsu yare ɗaya ne, amma kowanne ko ya zama bambancin kalmomi da ake aiki da shi, ko accent, ko kuma ainihin lineage nasu. In aka ɗauko tarihin, za a samu suna haɗuwa nesa da juna ne. To fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba Quraishi ne, kuma ƙabilar Quraish ita kaɗai ce ƙabila da Allah ta'ala ya kira ta a cikin Ƙur'ani da ya ce li'ilafi Quraish. Bayan nan ba kira kowace ƙabila a Ƙur'ani da sunanta ba sai Quraish. Sannan kuma ita kanta a iya wannan ayar kadai Allah ya kira sunanta da ya ce li'ilafi Quraish. Bayan nan kalmar Quraish ba ta ƙara fita a cikin Ƙur'ani ba. Wannan iya daga cikin mu'ujizozi na Ƙur'ani, shine duk ƙanƙantan sura za ki samu tana da wasu irin kalmomi ko kuma ibara da duk Ƙur'ani babu inda aka maimaita. Kowace sura akwai uniqueness nata, wani ɓangaren da take bambanta da kowace sura, ko da ta kalmomi ko ta usulubi ko abin da ya kama da haka. Don haka kalmar Quraish a iya suratu Quraish ta bayyana, bayan nan bata ƙara bayyana a kowace sura a Ƙur'ani ba. Sannan ita kaɗai ce ƙabila da Allah ta'ala ya kira ta da sunanta a cikin ƙabilun Larabawa. Ita kaɗai ce a cikin ƙabilun Larabawa. Kalmar Quraish asali a tarihi tana komawa ishara ne zuwa ga ɗayan abubuwa guda biyu, kamar yadda malaman luga suke faɗa kuma al-mu'arrikhun. Na farko suka ce Quraish an same shi da kalmar qarsh ne. Kalmar qarsh shine kamar a ce asamak, kifi. To Quraishawa a lokacin ba su da nisa da inda ake samun ruwa, suna nan tsakanin Makka ne, ɓangaren Ta'ifa, wajen Jidda. So a wannan wurin akwai Red Sea. Red Sea shine ake ce Albaharul Ahmar, wanda tsakanin yana raba ƙasar Saudi Arabia da Afirka, shine yake boda da ƙasar Sudan da Ethiopia da makamantansu. To wannan wurin akwai kifi da yawa, musamman a wancan lokacin, sai zama ake ibara zuwa ga wannan wurin da cewa wannan kabila ce kamar ta kifi, kabila ce da Allah ya ba su arzikin kifi. Na biyu, sukan ishara da cewa yana zuwa da ma'anan kirsh ne. Kirsh kuma shine almal. So a lokacin suna da wadata sosai su Qurayshawa, akan ce musu ahlul mal, wato ma'abota dukiya ko kuɗi. Kuma waɗannan guda biyu suna shiga cikin fassara ɗaya, don a lokacin kifin yana da tsada, iya da daraja. To kusancinsu da shi da availability na kuɗin na kifin, sai zama suna da access to wannan kifin, kuma sai zama hanya ne na samun kuɗi mai yawa gare su. So haka asalin kalma ɗin tana koma zuwa ga kifi ne da kuma wadata. Ƙuraishawa suna da wadata matuƙa da gaske tun a wancan lokacin. Sannan baya ga haka, suna zaune a Makka, suna kusa da ɗakin Ka'aba, har ya zama ana musu kirari da cewa ahalullah, wato su ma'abota Allah ne. Kamar yadda ya tabbata a sunna cewa ma'abota Ƙur'ani ake cewa ahalullah. To amma a wancan lokacin su Ƙuraishawa akan ce musu ahalullah, wato su ma'abota Allah ne, su na hannun daman Allah ne. Kuma akan ce musu ahalul haram, wato ma'abota haramin Makka. Ana ce musu ahalul Ka'aba, ma'abota ɗakin Ka'aba. Wannan kalmomin ana gaya musu tun ba a fara wahayi zuwa ga fiyayyen halitta ba, sallallahu alaihi wa alihi Wasallam. Baya ga wannan, a tarihi ya tabbata a wajen al-mu'arrikhun, wanda malaman tafsiri da yawa sun kawo cewa asalin Quraish din yana koma zuwa ga wani mutum ne wanda shine tushen kabila. Kusan kowace kabila akan samu tarihinta daga wani mutum a tarihi. Wannan mutum sunansa Fihir bunu Malik bunu Nazir bunu Kinana. To sai zama asali shine wanda ya fara ko aka fara ɗaukansa a matsayin Baƙuraishi a tarihi. Sai zama wannan abun ya gangaro zuwa ga zuriyarsa. Kuma ana cewa asali kakansa Annazir ɗin shine wanda aka fara itibarinsa a matsayin Baƙuraishi. So da haka ala ayyi halin, a tarihi yana koma zuwa ga mutum ɗaya ne. Kuma kowace kabila kusan tana iya takaituwa a tarihinta ta fara ko daga wani gari ko daga wani ƙauye kuma daga wani personality, wani mutum. So da haka Suratu Quraish sura ce makkiya, tana da ayoyi guda huɗu. Na daga cikin abin da Suratu Quraish take karantarwa shine bayyana ni'imomin Allah Subhanahu wa ta'ala ga Quraishawa da kuma dukkan mutane mazauna garin Makka. Na biyu, tana da alaka da sura ta baya, sura ta 105, wato Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wannan surori guda biyu suna haɗe da juna kuma suna da kyakkyawar alaka. Idan kika kalla ta wani fiska, kamar ma continuation ne, tare da cewa they are two independent chapters, kowanne na zaman kanta. Shi yasa ko da a mushaf na ainihin Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu an, bai ma raba tsakanin Suratul Fil da Suratul Quraish. Idan ya zo tsakanin su, kawai daga an ce faja'alahum ka asfin ma'kul, sai ce li ila fi Quraish, tare kuma da cewa ya sanya alama cewa surori ne guda biyu daban-daban, amma saboda alaƙar da ke tsakaninsu sai mai da su kamar sura ɗaya a karatu amma sura biyu a hukunci. Kamar yadda muke gani ai tsakanin Suratul Anfal da Suratul Tauba surori ne biyu, amma tsakaninsu babu basmala. Mafhum? Tayyib. So da haka wannan sura hikimata shine bayyana wa Quraishawa da ahalu Makka, wato ma'abota Makka, ni'ima da Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu. Wannan ni'ima mafi girma shine ni'imar da muka karanta sati gabata da ya wuce, da ya halakar da Abraha da mutanensa da suka zo don rusa ɗakin Ka'aba. Allah ta'ala da mutanen Ka'aba, ya kare mutanen Makka, ya kuma kare ɗakin Ka'aba ɗin. To wannan ni'ima ɗin, Allah ta'ala bayan ita sai yake gaya musu ga kuma abin da ya ƙara musu, inda ya ce fa ainihin alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan halakar da su da yayi, shi yasa malamai suka ce Allah ta'ala bai cika halakar da mutane akan kawai kafirci ba. Mafiya yawan lokaci yakan yi jinkiri sai an je filin kiyama ya yi hukunci. A duk inda kaga Allah ya halakar da wasu mutane, babban dalilin halakarwan shine zalunci da wuce gona da iri. Ai mutanen Abraha da suke Yaman ba abun da ya faru gare su, duk da cewa suna cikin kafircewa Allah. Amma me yasa ya halakar da su? Zalunci da kuma wuce gona da iri. Sun taso da niyan yaƙi su zalunci mutanen Makka, su kashe su, su rusa ɗakin Ka'aba. Don haka Allah ya halakar da su ne babban dalili akan zalunci da wuce gona da iri, ba akan bijire masa kaɗai da suka yi ba. A mafiya yawa idan aka samu kafurci da zaman lafiya, Allah yakan yi riƙon talala, bai cika halakar da mutane a duniya ba, sai sun koma zuwa gare shi a lahira ya musu hisabi. Amma in aka samu zalunci, musamman zaluntan mutum mai rauni, mafiya yawan lokaci a wannan lokaci Allah ta'ala yakan halakar da mutane. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce li'ilafi Quraish. Kalmar li'ilaf daga kalmar ilf ne. Ilf kuma ma'anansa, ilaf shine aljam'u wa dham, shine tara abu waje ɗaya kuma a sa wani ɓangare ya haɗu da wani ɓangare. A tattara abu wuri ɗaya kuma a sa wani ɓangare ya haɗu da wani ɓangare, wannan shi ake cewa al'if ko kuma a ce ilaf.
Al'ilaf ko al'ilf. Mafhum? Tayyib. A nan wurin abin da aka ce li'ilafi Quraish, iya nufin Allah ta'ala ya tara Quraishawa, ya haɗa su wuri ɗaya a matsayin ni'ima gare su, don kuma ya taimaka musu da wani su ni'imomi nan gaba. Don haka da ya ce li'ilafi Quraish, wannan kalmar Quraish ɗin daga nan aka samu sunan surar, sai aka ce suratu Quraish. Mafhum? Tayyib. Don haka li'ilafi Quraish na magana akan yadda Allah ta'ala a cikin ni'imarsa da falalarsa ya haɗa Quraishawa. Shi yasa da ya ce li'ilafi, ta fara da li ne, wanda wannan abu nadir ne jiddan a surorin Qur'ani, kawai a zo a samu harafi na jarri kawai a sa a farkon magana a fara magana da shi. Da wannan malamai suka ce tana da alaka da ayar baya. Asalin magana din da Allah ta'ala ya ce alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil, ay li ila fi Quraish. Allah ya tura wa mutanen Abraha masu rusa niyyar rusa Ka'aba waɗannan tsuntsaye ɗin suka halakar da su, wannan kuma don ya haɗa kan Qurayshawa su gane ni'imar da Allah ya musu, shine li'ila fi Quraish. So sai ya zama tana da alaka da ayoyin bayan. In kin ga dama ki ce alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul li'ila fi Quraish. Allah ya halakar da su, ya mai da su kaman shuka da aka tattaka ta aka lalata gona. Da yi wannan li'ila fi Quraish don ya haɗa Quraishawa a wuri ɗaya, su fahimci juna, su gane girman ni'imar da Allah ya musu, kuma wannan ya sa idan Allah ya turo annabinsa su masa biyayya. Saboda me? Saboda a shekarar da aka halakar da Abraha da ya zo da niyyar rusa ɗakin Ka'aba, a wannan shekara ɗin aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tsakanin su duka adadin kwanakin bai wuce kwana 50 ba. Wanda yake bayyana cewa Allah ya yi wa Ƙuraishawa ni'iman ne, ya kuma goranta musu wannan ni'ima don idan ya turo annabi ɗan uwansu mai yare irin garinsu, ɗansu, su gode wa ni'imar Allah su masa biyayya. Saboda a ka'ida idan Allah ya yi ni'ima, Allah yana so a gode wa ni'imarsa. Idan aka kafurce wa ni'imar Allah, tana iya kai mutane hatta zuwa ga wuta ta jahannama. Shi yasa Allah ta'ala yake hana mu daga canja ni'imarsa ko butulce masa. Alam tara ila alladhina baddalu.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار.
Wannan cikin Suratu Ibrahim ko aya ta 28 zuwa ta 29. Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Ba ka yi dubi ba zuwa ga mutanen da suka canja ni'imar Allah kuma suka zama sanadin shiga ‘yan uwansu shiga cikin halin walakanci da destruction? Me dalili? Saboda juya wa ni'imar Allah subhanahu wata'ala tana zama sanadin da yake sa Allah ya halakar da mutane. Kuma ni'ima ta Allah, idan za mu gode masa, wallahi ko a wani zamani ne ni'imomin Allah ba sa karewa. A halittar jikinmu kadai, anatomy namu da physiology namu kadai, dan adam bai isa irga ni'imomin da Allah ta'ala ya masa ba. Kuma na daga cikin ni'imar Allah, muna yawan tuna addu'ar da muke zaton mun yi Allah bai karɓa ba, mun manta da cewa kuma akwai addu'o'i da muka yi sun fi shurin masaki da Allah ya amsa mana. Kuma waɗanda muke zaton bai karɓan ba, akwai kyakkyawan zaton cewa ya karɓe su, ko ya yi jinkirin biyan buƙatar ne, ko kuma ya biya mana buƙatar ta ɓangaren magance mana wani abun da muke neman magani wanda ya fi wanda muka yi addu'ar muhimmanci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa atakum.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wannan ma cikin Suratu Ibrahim aya ta 34 ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah ya ba ku kusan dukkan abin da kuka roƙe shi, kusan dukkan abin da kuka roƙa. Wanda kike tunanin watakila ba amsa ba, mai yiwa Allah ya karɓi addu'ar ya magance miki wani abun da ya fi wannan muhimmanci ne baki sani ba. Saboda sunna ce ta Allah, sai ya karɓi addu'ar kuma sai sa ta a gurbin abun da ke baki san ya dame ki ba, kuma a wurinsa wannan ya fi muhimmanci akan wanda kike ga kin roƙa da. Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka zauna dan ku irga ni'imomin Allah, duk iya lissafin ku a duniya ba za ku iya karar da ni'imomin ba. A jikin ɗan adam kaɗai ni'imar da Allah ya mana wallahi ba za su irgu ba. Inda yau Allah ya ga dama, wallahi sai yi ki a matsayin gafiya ko kuma kunkuru. Don Allah, idan aka yi mutum a kunkuru, wala kaskantar da shi aka yi ko ɗaukaka shi aka yi? Kaskantar da shi aka yi, saboda mutum ya fi kunkuru. Kai, ko a matsayin zaki Allah ya yi ki, ci gaba aka samu? Ba ci gaba aka samu ba. Kuma yadda Allah ya halitta mu nan, da ya yi mu babu ido, ya za mu zama? Mutum ya ta gungura bayi da ido. Yaya za a yi idan aka waye gari mutum aka yi shi babu baki, ya zama abincinsa ta inda yake ba haya yake cin abinci? Yaya ake idan da Allah ya yi mu ba a wannan siffar ba, ya yi mutum a siffa ta akuya da mutum zai ta yawo babu ko tufa a jikinsa, kawai sai gashi? Shi yasa ni'imomin Allah ba su irguwa. Kar a kullum mu riƙa damuwa da abun da ya dame mu kadai, muna manta cewa Allah ya mana ni'ima. Ko addu'a zaki ki fara tuna ni'imomin da Allah ta'ala ya miki, ki gode masa, sai ki roki abin da kike da damuwa a kansa. Iya daga cikin asbab na karɓan addu'a shine mu tuna fa ya mana ni'imar kaza da kaza da kaza, mu gode masa. Bayan mun gode masa, sai kuma mu tuna abin da bai ba mu ba ko muke nema, sai mu mika kokon bara mu roki Allah ta'ala ya ba mu. Mu duba addu'ar Yusuf alaihi salam da yake cewa: "Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatira samawati wal ardi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah." Duk wannan yaba Allah yake da godiya akan ni'ima da kambama Allah. Addu'ar kadai shine "Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina", cikin Suratu Yusuf aya ta 101. Kula ga wannan iya da muhimmanci mu riƙa tuna ni'imomin da Allah ya mana. Ni'imar yinki yar adam ni'ima ce, ni'imar imani ni'ima ne, ni'imar aure ni'ima ne, ni'imar 'ya'ya ni'ima ce, ni'imar lafiya ni'ima ce. Waɗannan in mutum ya ƙirga a cikinsu kuma akwai ni'imomi da sun fi ninkin ba ninki, a kowace akwai ni'imomi. Don haka Allah ta'ala ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i was-sayf, wato hada su da yayi a cikin rihlata shita. Rihila shine tafiya. A lokacin da suka yi tafiya na ashita, shita shine lokacin hunturu da Bature ke cewa winter, wasaif da lokacin bazara, bazara shine lokacin summer. So da haka Allah ta'ala ya kare wa Qurayshawa wata ni'ima. Wannan ni'ima din shine ya ba su daman kusan dukkan shekara suna yin tafiye-tafiyen tijara, wato kasuwanci, wanda a da babu shi, amma daga baya sai Allah ya ba su dama suna yin tafiya kusan dukkan shekara. A lokacin ashita shine lokacin winter da ake tsananin sanyi, hunturu. A mafiya yawa a ƙasashen Larabawa yakan zo Disamba, January, February, in yayi tsawo ya kai March, wata 4. A Middle East wannan su ne lokacin ashita, wata 3 zuwa 4, from December to shekara mai zuwa March. Yanzu da muke magana suna cikin winter ne. A saif kuma, lokacin summer nasu yakan zo a mafiya yawan lokaci daga June ne zuwa September ko October. June, July, August, September, in yi yawa ya kai October, wata 5. So kin ga in kin hada wata 4 a can da wata 5 a nan, an samu wata 9. So da ba su da wannan ni'imar, yanzu wata 9 suna tafiya duka su yi kasuwanci, don a lokacin kasuwanci shine babban hanyar samun abinci. Particularly Makka daman in mun duba kaman desert ne, wuri ne da yake kaman bushashe, a Saharan ma bushashe ne. So kula ga wannan, a lokacin ashita, lokacin winter, Rihlatash shita, suna tafiya ɓangaren kudu. Ɓangaren kudu sai su tafi ƙasar Yaman. Yaman, daga Makka zuwa Yaman akwai kaman kilomita 1,100. Haka za su je suna musamman kasuwanci na fruits, abin da ya shafi ayaba, lemo, abarba, apple da makamantansu. Sannan a saif, lokacin kuma bazara ko kuma summer, lokacin kamar June, July, August, September, October, within wannan range na lokaci, suna tafiya ɓangaren arewa. Ɓangaren arewa kuma suna zuwa Biladu Sham. Biladu Sham a yanzu ya zama wajen ƙasashe ne guda biyar zuwa shida. Kamar yanzu a cikin za mu ce Biladu Sham, yadda aka yayyanka ƙasar, ya hada da Lebanon da Jordan da Syria da Palestine da Isra'ila da wani ɓangaren ƙasar Turkiya. Waɗannan duk ƙasashen sun shiga Biladu Sham a wancan lokaci din, a ƙarƙashin ƙasa ɗaya suke a magana mafi inganci. So daka a lokacin winter, funturu, sai su tafi Yaman su yi kudu. A lokacin bazara, summer, sai su tafi Biladu Sham su yi arewa. To sai Allah ya cida musu wannan ni'imar da ya musu cewa ku 'yan kasuwa ne. To gashi Allah ta'ala ya taimake ku da harkan kasuwancinku, kuna tafiya kusan wata 9 zuwa 10 a cikin wata 12, kuma tafiya cikin aminci, kuma kasuwancin da kuke Allah yana sanya albarka da riba a ciki. Kuma gabanin wannan fa ya kare ku daga fitinar Abraha da ya zo zai rusa Ka'aba ya halaka ku. Ba ku yi yaƙi ba, wasu ku ba sun gudu sun bar garin, bai ma shigo garin ba. Daga bayan garin Allah ya turo tsuntsaye suka zo da duwatsu suka zuba a kansu, kuma Allah ta'ala ya halakar da su, kuma ya tabbatar muku da wannan amincin. Ƙasar tasa da ya taso ta Abura ta can Yaman din ya zama ta dawo kuke tafiya kasuwanci cikin aminci. Wanda ya biyo ku ƙasar ku ya halaka ku, Allah ya halakar da shi. Yanzu ƙasarsa kuke zuwa cikin aminci, ba abin da ya dame ku ƙasar Yaman. Shi yasa ya ce ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Na daga cikin uniqueness na Qur'ani, kalmar ashita a nan wurin kadai ta bayyana a Qur'ani. Kalmar as-sayf ita ma iya nan kadai Allah ya kira ta a Qur'ani. Wannan duka yana bayyana mana mu'ujiza ta Qur'ani. Dukkan yawan sannan sai a kira kalma ƙwaya ɗaya a cikin aya, ba za a ƙara maimaita ta ba, an kammala ta kenan gabaki ɗaya. So da haka ni'imar zaman lafiya ni'ima ce babba, ni'imar kasuwanci ni'ima ce babba, ni'imar cin riba ni'ima ce babba. Daga cikin hanyar neman arziki mafi nagarta daga ciki akwai kasuwanci. Kasuwanci da sana'ar hannu suna da matuƙar albarka idan Allah ya albarkace su, mutum kuma ya kyautata su, akwai albarka a cikinsu. Abinda Allah yake ba mutum a kasuwanci na albarka yana da matuƙar wahala a samu a wani aiki koma bayan kasuwanci da. So yasa kasuwa, idan mutum iya da gaskiya da riƙon amana, to hanya ce ta rayuwa mai matuƙar albarka. Na'am.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Falyabudu, to su bautawa rabba hadhal bait, ma'abuci wannan ɗaki ɗin. Wannan wani fa'un ne? A magana mafi inganci fa'un sababiyya ne, wato saboda sababi himomin da Allah ya musu, to yanzu ku bautawa rabba hadhal bait, mahalicin wannan ɗaki. Wani ɗaki? Shine ɗakin Ka'aba da ke Makka. Ku bautawa mahalicin wannan ɗaki ɗin. Wace ce ta taba zuwa Ka'aba a nan? Wanda suka taba zuwa Ka'aba su nuna kansu mu gani, wanda suka ga Ka'aba ido da ido. Allah ya ƙara kai ku ninkin ba ninki, a ta komawa. Wanda ba su taba zuwa ba, Allah ya kai su. A mai iya yiwa ku yi tarayya da ni a kai. Lokacin da Allah ta'ala ya fara ba ni dama, Allah ya mun ni'ima, na je ni Makka, zuwa na na farko a rayuwa. Time da na shiga cikin masallacin haramin Makka da na kalli Ka'aba, idona ya gaya mun, ko in ce zuciyata ta hakaito mun cewa idona bai taba ganin wani abu da ya ji daɗi kamar ganin Ka'aba ido da ido ba. Ran da na ganta, wai ganin annabin tsohuwa ko cul da cul, ido da ido, na kalla na more matuƙa da gaske. Ina addu'a, ya Allah, duk wanda bai je ba Allah ya kai shi, duk wanda bata je ba Allah ya buɗa mata hanyar zuwa.
Wanda ta je kuma Allah Ta'ala ya ƙara mai da ita, ya kuma ƙara mai da ita, ya kuma ƙara mai da ita. Allah Ta'ala ya mana dama da za mu yi ta zuwa muna bauta masa, kuma muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wuri da so ɗakin Ka'aba. Bil haƙiƙa ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya wa Quraysh a mutanen Makka. Duk girman duniyar nan, Allah ya kawo ɗakinsa iya wurin ku ya ajiye shi. Ba ajiye a Najeriya ba, ba a kawo shi Abuja ba, ba a ma kai Gombe mu ba, bare a kai Zariyan ku. Ba a kai shi Morocco ba, ba a kai shi Egypt ba inda annaba suka rayu da yawa, ba a kai shi Tunisia ba, ba a kai shi Algeria ba, ba a kai shi Dubai ba, ba a kai shi Qatar ko Kuwait ba, aka kawo shi Saudiya. Kuma a nan din ma aka kawo garin Makka, ba a kai garin Madina ko Ta'ifa ko wani gari ba. Sai Allah ya ce wannan gatan da Allah ya muku, ku bautawa mahaliccin ɗakin. Ashe ba Ka'aba ake bautawa ba. In an je Ka'aba ana bautawa Rabba, mahaliccin Ka'aba ne, shine Rabba hadhal bait. Ana bautawa mahaliccin Ka'aba ne, ba Ka'aba ake bautawa ba. Don haka in mun fuskanci alƙibla muna sallah, ba Ka'abar muke bauta ba, Allah muke bautawa ta ɓangaren kallon Ka'aba. Don Allah shine Rabbu hadhal bait, shine Rabb, mahaliccin wannan ɗakin, shine mamallakin wannan ɗaki din. Babu wani ɗaki a duniya da ya kai shi daraja. Kuma Allah Ta'ala ya siffata shi da wasu siffofi na daraja ko kasancewarsa. Arama, ba mu misali.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
أولم
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. أولم
To ya isa haka da yaran ma ya ma isa ai ba ka Allah ya maka albarka. Misalai guda biyu da ya bamu inda Allah ya ɗaukaka Ka'aba. Na farko ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila, a cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 96 zuwa ta 97. Allah Ta'ala yake cewa farkon ɗaki na bauta na ibada da Allah ya sanya wa mutane a bayan ƙasa shine Ka'aba. Don haka Allah ya sake ɗaukaka Ƙuraishawa, mutanen Makka, ta ɓangaren da ya zama ɗakin ibada na farko da ya sa don mutane su bauta ta ɓangaren wannan ɗakin shine ɗakin Ka'aba. Kuma Allah ya ce mubarakan, mai albarka ne. Albarkar tasa ta sa yana jan albarka da yawa. Yanzu duk ba albarkar ne ta sa kowa yake burin ya je can ba? Yanzu ina addu'an Allah ya kai ku, amin aka yi ta yi. Akwai wanda ban taba jin amin ɗinsu ba sai yau. Ai duka albarka ne. Kuma duk kuma in mutum ya je can ya gaji, yana so ya dawo gida, daga an dawo gida ba a wata guda kuma ake sha'awar a koma. Daga an dawo shike da sai a ji ana so a koma. Yanzu na san kafin azumin nan a fara da sati 2 aran ma yana can. In yanzu a ce masa nan zuwa sati 2 a koma, zai ce amin amin. Kuma ya je din ya dawo ya so kuma ya kara komawa. Mubarakan wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutane. Kuma akwai ayoyi bayyanannu a wurin. Ga makamu Ibrahim. Daga cikin ni'ima, man dakhalahu kana amina. In mutum ya shiga cikinsa to yana cikin aminci ne, akwai safety, Akwai peace of mind, akwai tranquility, akwai stability. Mutum ya shiga Ka'aba zai ji kaman ba abun da ya dame shi a duniya. Duk wani matsalan ki a gida kin manta ta, har sai an fita a wurin ake tuno matsalar. Allah ta'ala ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan, shin ba mu tabbatar musu da wato wannan ɗaki na harami ba? Aminan kuma Allah ya ce wanda yake amintacce, wuri ne mai aminci, kuma yujiba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ta'ala ya ce muna sa ana kaiwa wurin ‘ya'yan itatuwa, fruit da komai da komai daga gare mu yana zuwa Makka. Wannan ya zama wani sura? Suratul Qasas ko? Zai zama aya ta 57. Idan mutum ya je Makka zai ga a cikin sahara yake, desert, amma fruit da ke wurin, 'ya'yan itatuwa sun fi wanda ke ƙasar da ba desert ɗin ba. Sai ki ga ayaba lafiyayya, ki riƙa tunanin shin ayaban nan ta roba ce ko ta gaske ne, saboda tsabar kyan ayaban, babu wani alaman bushewa, babu wani baki. Daga kin ga fatar ta yadda kika san da roba aka yi, sai kin taba sai a ce miki ayaba ce. Ki ga apple lafiyayye, ki ga inabi lafiyayye, kuma ba a wurin ake nomawa ba. Kuma duk wani abun da yake yayin itatuwa da ba masu daraja ne sosai ba da ake samun su a wasu garuruwa, ba sai na faɗi garuruwan ba, a can ma ba a gani su. Apple zaki ta gani, wani ɓangaren kuma ka je goruba kake gani. Kuma ka ga inabi lafiyayye, wasu wuraren ka je kuma ɗinya za ka gani. Apple ɗin ga ruwan ƙasa, ga kuma green mai kyau, wani wuri kuma ka je sai ka samu yalo. Allah ta'ala, mun gode maka mu akan duka ni'imomin da ka mana. Allah, mun gode maka akan duka ni'imomin da ka mana. Allah ta'ala, ka ba mu apple ɗin, ka ba mu yalo ɗin, ka ba mu apple, ka ba mu goruba ɗin, ka ba mu inabin. Ya Allah ta'ala, ka ba mu ɗinya ɗin. Ni fa a rama na daɗe ban gama ɗinyan ba fa. O za ka nemo mun kenan? A rama zai nemo mun ɗinya. Da haka fal ya abudu rabba hadhal bait, su bauta wa mahaliccin wannan ɗaki din. Kuma Allah ta'ala ya kira ɗakin nasa da ya ce wa tahir baitiya lit-ta'ifina wal akifina. Kaga sai ya kira shi da baitiya a cikin Suratul Hajji, aya ta 26 zuwa ta 27, duka Allah ya yi describing Ka'aba ne. Alladhi at'amahum, Allah din shi ya ciyar da su. Kalman daga ta'amun ne, abinci. At'amahum, ya ciyar da su, ya kosar da su, min ju'in, daga yunwa, wa amanahum, ya amintar da su, min khawfin, daga tsoro. A ka'ida duk ni'imar da Allah ya mana, in muna so ta dawwama, to mu riƙa bautawa Allah, muna gode masa. Abun da ke dawwamar da ni'ima shine bin Allah. Unfortunately, a garuruwan mu yanzu jama'a sun fi ainihin butulcewa Allah in ya musu ni'ima. Wani daga an bashi kuɗi, an bashi mulki, to kamar an bashi key, mabuɗin sabon Allah ne. Kawai sai a buɗe rayuwa ta sabon Allah. Maimakon duk ni'imar da Allah ya mana ta lafiya, ta ilimi, ta kuɗi, ta matsayi, ya dace mu ƙara gode wa Allah ne, ba mu butulce masa ba. Babu abin da ke tafiyar da ni'ima da Allah ya yi wa mutane kaman kafurce wa ni'imar Allah da sabon sa. Aran ma misali a Qur'ani.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wannan zai zama cikin wani sura? Suratul Nahl ko? Aya ta 112. A nan Allah bayyana mana alƙarya da ya mata ni'ima ta butulce wa ni'imar Allah, sai ɗanɗana musu yunwa da tsoro. Duk duniya babu bala'i da Allah yake jarraba mutane da shi kamar yunwa da tsoro. Tsoro shi da insecurity, rashin aminci. Kowa yana tsoron kar a sace shi ko kada a kashe shi, ga kuma yunwa, ciki bai koshi ba. Ni'ima kuma in ta kai ni'ima, Shine a samu abinci a ƙoshi kuma a zauna cikin aminci. Shi yasa ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah ya musu ni'ima irin wannan, kuma ya ce idan mun yi imani da aiki na ƙwarai, zai mana irin wannan ni'ima. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun, cikin Suratul Nur aya ta 55. Jama'a, iyaye mata, da Allah duk ni'imar da Allah ya mana mu yi aiki da ita mu nemi aljanna. Duk ni'imar da Allah ya mana mu ƙara kusantansa dalilinta, ba bijire masa ba. Allah ya ba mu ikon gode wa dukkan ni'imominsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Wannan sura ita ce Suratul Ma'un. An kira ta da Suratul Ma'un saboda wa yamna'una al-ma'un, aya ta ƙarshe a cikinta an ce suna hana taimako. Suratul Ma'un tana da ayoyi ne guda bakwai. Suratul Fil shida, Suratul Quraish huɗu, Suratul Ma'un bakwai. Malamai sun kara wa juna ilimi akan cewa Makkiya ce ko madaniya. An samu riwaya guda biyu duka daga Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, babban gwani a Qur'ani, gangaren a zamanin sahabbai, Allah ya kara masa yadda. A wani kaulin ya ce Makkiya, a wani ya ce madaniya. Abinda malaman Qur'ani suka fahimta shine wannan sura a magana mafi inganci wani ɓangaren ta Makkiya ne, wani ɓangaren ta madaniya ne. Ina ne Makkiya? Magana akan ƙaryata ranar kiyama. A ra'aita alladhi yukadhibu bidin fa dhalika alladhi yad'u al-yatim, sai kuma me? Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Anan suka ce iya wannan wurin Makkiya ne. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Suka ce wannan ƙarshe guda huɗu kuma menene? Madaniya, dan akan sallah ake magana. So mafiya yawan maganar sallah sun zo ayoyin da hukunce hukunce a Madina ne. Magana akan riya mafiya yawa a Madina aka yi magana. So haka yadda aka yi jam'i tsakaninsu shine cewa wani ɓangaren ayoyin Makkiya ne, wani ɓangaren ayoyin madaniya ne. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, ba ka yi dubi ba zuwa ga wanda yake karyata addini. Suratul Ma'un tana da sunaye da yawa. Ana kiranta Suratul Ma'un, ana kiranta Suratu Ara'aita Allazi, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari da ara'aita allazi ya kira ta kai tsaye. Ana kiranta da Suratul Yatim, magana akan maraya da Allah ta'ala ya magana ya du'ul yatim. Ana kiranta da Suratul Din saboda ya ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Ana kiranta da Suratul Takzib saboda me? Saboda Allah ta'ala ya ce suna ƙaryata, yukazzibu bid-din. So duk waɗannan sunaye ana kiran su da su. Wanda su ya fi shahara a wurinmu shine Suratul Ma'un. Mafhum? Tayyib. A magana mafi inganci na ma'abota Ƙur'ani, akwai kyakkyawan zaton cewa an saukar da ita ne akan irin ɗabi'u na Abu Lahabi da Abu Jahal, musamman ɗabi'u da suka nuna na bijire wa manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, da kuma ƙaryata ranar kiyama. Allah ta'ala ya ce a ra'aita, ba ka yi dubi ba, ko a ra'aita, ba ka yi dubi ba, ga wa? Allazi, wanda yukazzibu, yake ƙaryata, biddin, addini. Wato asalin addini a wurin ya nufin ranar kiyama. Me yasa aka kira ranar kiyama da cewa addini? Saboda ranar ne addini ya fi kowace rana muhimmanci. Duk abin da muke na addini a duniya da muke ga fa'idansa, in an je filin kiyama a ranar za mu ga cikakken fa'idar bin addini, ta inda Allah in ya ce mu yi mun yi, in ya ce mu bari mun bari. Mafhum? Tayyib. Don haka shine addini a ka'ida kenan. Ana nufi da menene? Ana nufi da kiyama ko kuma ranar sakamako. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a Wal amru yawma idhin lillah, a cikin Suratul Infitar ko aya ta 17, 18, 19. Me ya sanar da ke abin da ake nufi addini? Ranar da wata rai ba ta mallaka wa wata rai wani abu, dukkan al'amari a wannan rana ya tattara ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu wani mai dabara, babu wani lauya da zai kwaci mutum, babu wani alkali. Alkali ɗaya ne, shine Allah Subhanahu wa ta'ala, shi kada zai hukunci. Don haka ashe karyata addini babban laifi ne. Me yasa suke karyata addini? Babbar siffar mai karyata addini shi ranar kiyama, babbar siffar shine mutumin da bai amince akwai tashin kiyama ba, mutumin da bai amince rayuwar nan da muke za mu rasu kuma za a ƙara tada mu ba. Duk wanda ya ƙaryata tashi, to ya ƙaryata kiyama. Duk wanda ya ƙaryata akwai wata rayuwa bayan wannan, to ya ƙaryata kiyama.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون؟ أوآباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
Jazakumullahu khaira. Aya cikin Suratu Safat kenan, aya ta 15, 16, 17, 18. Muhallu shi suka ce a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna. Yanzu mu ɗin nan idan muka mutu, muka rasu, muka zama ƙasa, ƙasa ta cinye mu, kuma ƙashin mu duka ya lalace, za a tashe mu? Awa aba'una al-awwalun, yanzu iyayenmu ma za a tashe su? Qul na'am, ka ce musu eh, za a tashe su. Ba ma tashin su ba, za a kunyatar da su in ba su bi Allah bayan sun tashi. Wannan yake bayyana mana inkarin ta da mutum inkarin tashin kiyama ne. Amma mu a imani mun amince wallahi akwai wata rayuwa bayan wannan. Wallahi bayan mun rasu za a tashe mu, babu ko kokwanto akan wannan. Yadda kike da yaƙinin alaran ma ke zaune gaba gare ki, haka muke da yaƙini, kuma haka ya dace mu zama muna da yaƙini haka za a tashe mu a filin kiyama. Abu ne da ya ce mu kai shi ya kai matakin ma haƙƙul yaƙini, kamar abu ne da muka shiga cikinsa, saboda duk maganar da Allah ya faɗa babu wadda muke da kokonto a kanta. Mafhum? Tayyib. Fadhalika alladhi, na'am.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Allah ya ce shine wannan da yad'u da'a, wato kaman shine wanda yake tunkuɗa maraya, shine wanda yake tura maraya, shine wanda bi ma'ana technically shine wanda yake walakantar da maraya. Iyaye mata, maraya babban mutum ne a wurin Allah. Maraya babban mutum ne a wurin Allah. Idan muna son Allah ya mana rahama, muna so mu makwabci manzon Allah tsira da aminci sabbata a gidan aljanna, mu zauna tare da annabi, in muna son zuciyar mu ta yi taushi, imani ya shiga ciki, mu riƙa girmama marayu, mu riƙa jan marayu a jiki, mu riƙa kaunan marayu, mu riƙa taimaka marayu, mu riƙa tallafawa marayu. Marayu suna da daraja a wurin Allah Subhanahu wata'ala. Asalin maraya shine wanda babansa ya rasu ko baban da ta rasu gabanin fara mafarki. La yutma ba'da ihtilamin, kamar yadda hadisi yake cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da hadisi na 2873. So da haka duk wanda ya rasa iyaye, musamman mahaifi yana ƙarami, sunansa maraya. A riƙa jin tausayinsa, a riƙa kula da shi, a riƙa kare shi idan yara za su dake shi, a riƙa ba shi abinci, a riƙa biya mar kuɗin makaranta, a ja shi a jiki matuƙa da gaske, ki mai da shi kamar ɗanki ne na cikinki, har ma ya zama an rage masa raɗaɗin maraicin nan. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Kuma duk wanda ya tashi gaban dattawa mata haka suke yi, ba sa walakantar da maraya. Allah ta'ala ya kare mu. Shi yasa Allah ta'ala yakan yawaita inkari akan walakanta maraya a Qur'ani. Akwai misali ɗaya?
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم
إن الله عزيز حكيم. Misalai biyu a ran ya bamu. Na farko Suratul Fajr ko aya ta 17 da 18 da 19. Na biyu Suratul Bakara aya ta 220. Waɗannan misalai duka suna mana bayani ne akan muhimmancin marayu da taimaka musu. Wa yas'alunaka yatama qul islahu lahum khair. Allah ya umarce mu da yin islahi gare su. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Allah ya ba mu daman mu riƙa rayuwa tare da su, muna tausasa musu. A Fajr ya ce balla kalla balla tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama marayu. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa tunatarwa, ba kwa damuwa akan ciyar da miskinai. Wa ta'kuluna turath aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idza dukkat. Duka wannan magana ta inkari da kausasawa akan rashin taimakon maraya da talaka ne. Mu zo masu son taimako. Allah ya ba mu ikon taimakawa juna. Na'am.
ولا يحض على طعام المسكين.
Kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da miskinai. Duka wannan ayoyi da aran ya kawo mana, kalla balla tukrimuna latim wala tahadduna ala ta'amil miskin, aya ta 18 cikin Suratul Fajr, duka iya daga cikin siffar mutane na ƙwarai, taimakon maraya, taimakon talaka da bayi da shi, musamman irin yanzu da ake cikin talauci da babu. Mai hali ya riƙa taimakawa marar shi. Ba za mu shiga aljanna ba sai mun ciyar da abin da muke so. Wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Lan tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun. Ali Imran aya ta 92. Dole sai muna taimako. Taimakon nan ba mustahabbi ba ne, tilas ne mai shi ya taimaka wanda bai da shi. Allah ya taimake mu. Na'am.
فويل للمصلين.
Bonen Allah ya tabbata ga masallatan da
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Waɗanda a bisa ga sallarsu suke rafkana. Yana daga takabbara sallah sai ta fara tunanin kicin, zan je in yi kose, zan yi kunu, zan yi kaza. Jikinta ne yake sallah amma zuciyar na kicin, ko tana tunanin kayan sayarwanta daga Dubai ya iso ko bai iso ba. Irin wannan tunanin Allah ta'ala baya son sa. Na'am.
الذين هم يراءون.
Su ne masu yin riya a cikin sallah, ba don Allah suke ba. Za ka ba mu misali ɗaya da zai fassara wannan?
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ya ce wannan cikin Suratul Nisa ko aya ta 142. Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudaran Allah, amma Allah yana saka musu da irin aikin su. Wa idza qamu ila salah, su ne in sun tsaya sallah, qamu kusala, sai kasala. Tana zaune a gindin TV ba ta jin bacci, ta yi taɗi ba bacci, ta yi ta chatting da waya ba bacci, ta yi WhatsApp call, video call, duk ba matsala. Daga ta kabbara sallah sai kuma me? Sai hamma. Allahu akbar, shike. Wai daga an ambaci Allah kuma shikenan sai kasala ya zo. Tana fara sallah shiga tana haka a cikin sallah, tana idara kuma shikenan ta koma normal. To wannan siffa ce ta munafukai, ya zama kullun daga an zo bautan Allah a nan kasala ke motsawa, amma in ana harkar duniya to a nan kuma za a yi tafi, a yi shewa, a yi dariya, amma lokacin bautan Allah kuma sai duk jikin ya mutu, zai haka mutum kaman bacci zai haka. Siffa ce ta munafukai, Allah ya kare mu. Wa yamna'una al-ma'un, kuma suna hana a yi taimako.
Musamman taimakon wanda yake mai mabukaci, daga al'aun ne. Allah Ta'ala ya kare mu. Allah Ta'ala ya sa waɗannan surori su zama hujja gare ba hujja akan mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.